Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Sunana Fatima Ibrahim. A yau ina ɗauke da taƙaitaccen bayani ne akan abin da ko kuma cutar da muke ce ma meningitis, wato sanƙarau kenan a Hausa. Meningitis ciwo ne wanda ko kuma cuta ce wanda take ta'azzara ko kuma take samuwa a cikin lokaci ko kuma yanayi na zafi kenan, wanda is hardly ma yana da wahala ko kuma bai yiwuwa ma ka ji an ce akwai ɓullar cutar a lokacin sanyi ko wani lokaci makamancin haka. Amma cuta ce da take bayyanar da kanta a lokacin zafi, kuma yawanci takan kama yara ne, sai dai a lokacin da aka samu ɓallewar annoba takan kama kowa da kowa. So ƙwayoyin cuta ne wanda suke yayin da aka shaƙe su suke tafiya direct zuwa ga mayafin ƙwaƙwalwa, wanda a ƙarshe sukan taɓa abin da ake ce ma spinal cord, wato a gadon baya kenan. Alamomin wannan cuta sun haɗa da sanƙarewar wuya, zazzaɓi mai zafi, cushewar maƙogwaro, ciwon jiki da sauransu. A yayin da cutar ta ta'azzara kuma ana iya samun suffocation, kamar shaƙewa ko suma haka da sauransu. Mutum zai kasance baya son ganin haske da abubuwa makamantan haka. So kafin a kai ga wannan lokacin, ya kamata a ce daga lokacin da aka fara fuskantar zazzaɓi da kuma sanƙarewar wuya a tafi a ga likitoci ko kuma a je asibiti da sauransu, saboda gujewar ta'azzaran cutar, wanda a ƙarshe yawanci in aka kai irin wannan matakan ana iya rasa rayuwa daga lokacin da ya zamana ba a ɗauki mataki ba ko kuma ba a ziyarci likitoci ba da sauransu. Abubuwan da ya kamata mu kiyaye a cikin ko kuma dangane da wannan cuta shine cunkoso na mutane, kamar misali abin da ya shafi ɗakin kwana na makaranta, gidan yari, sansanin gudun hijira da sauransu. Saboda wa'innan gurare ne da wannan cuta zai zama ba ta da ta yi saurin samun access ɗin ɓulluwa saboda cunkoso da yanayin rashin tsafta da sauransu. So yana da kyau mu kiyaye taruwa a guri ɗaya ko kuma a cikin al'umma da yawa, musamman a cikin irin wannan yanayi na zafi. Sannan a kula da buɗe ƙofofi, yana da kyau ya zamana akwai taga fiye da biyu ko fiye da haka a cikin ɗaki. A yayin da akwai guda ɗaya kuma, akwai buƙatar ya zamana ana barin ƙofa a buɗe, musamman a ɗakunan da akwai mutum biyu, uku ko sama da haka. Sannan a kiyaye face majina ko kuma tofar da yawu a gurare daban-daban ko kuma guraren da bai kamata ba. Sannan a yayin da aka ji labarin ɓullar wannan cutar, yana da kyau kowa ya garzaya asibiti domin ya sami a bashi matakan kariya da sauransu. Ga wanda kuma already ya riga ya kamu da cutar, so akwai buƙatar a yi gaggawar garzayawa da shi asibiti domin ya samu kulawa da jikin shi yake buƙata. A kiyaye tsafta da tsaftace muhalli da kuma cin abinci masu gina jiki, kayan itatuwa, shan ruwa da sauransu. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.